To amma yanzu akwai wata zahira da take faruwa.
Sannan kuma ku danna domin samun sababbi a duk lokacin da muka ɗora.
Shine iyaye da dama suna ɗaukan yaran su tura su ƙasashe Dan karatu, 'ya'ya mata su tafi wata ƙasa, ƙasan Turai ko ƙasa dai, ƙasan duniya dai, a tafi neman ilimi. Gaskiya karatu na bai kai yadda zai gane halaccin wannan abin ba. Abu da yawa da mutane suke bukatun su fahimta da farko, wannan karatun na boko gaba ɗayansa ba fa fardu ainin ba ne, ba fardu ainin ba ne, ba karatun neman farillan yadda za a yi sallah ko yadda za a yi wankan janaba ba ne. Karatu ne na sana'a, na ƙoƙarin gina rayuwa, na koyon yadda za a rayu. Karatu ne na cin abinci. Ina fatan mun fahimta. Karatu ne na neman abinci. Saboda haka kuma ma da yawa da yawa daga masu zuwa ma karatun nan, har yanzu ma bokon da yawa ana yi ma ba a san me yasa ake yi ba. Kawai ya koma mauda. Shikenan a sa yarinya ta yi karatun boko, ta je ta karanta engineering ko ta karanta medicine, ta koma gida ta zauna a kicin ta ci gaba da rainon yara, ba za ta yi aiki da wannan abin da ta karanta ba. Saboda in ma ka ce su je su fita su yi domin amfanin al'umma, babu shakka muna buƙatan workforce, muna buƙatan mata ma'aikata su taimaka cikin ayyukan da mata suka fi cancantan su yi, kamar misali nursing, ka ba da misali, jazakallahu khairan, karantarwa da yara ƙanana, wanda ya tabbatar da cewa mata sun fi ibda a wannan, sun fi haƙuri, sun fi ƙoƙari cikin irin wannan abin, da ayyukan da suka cancanci mata. Babu shakka da gaske ne al'umma tana buƙatan wannan. Amma abubuwan da muke buƙatan mu fahimta, wannan abin da yake faruwa, wanda zai yiwu mu fada cikin wannan kurakuran ko makusantan mu su fada ko makamancin wannan, amma duka wannan baya halatta shi. Abubuwan da yake faruwa ne yanzu, shikenan mata su je su karatu, su je jami'a, su boko, su cakuɗa da maza, a fita a zo a nemi aiki, ana aiki a banki, ana aiki a ministry, ana aiki a kaza. Ni dai ban san matsayinsa a cikin addini ba, ban san halaccinsa a cikin addini ba. Za a yi dai mutum yana abinsa, amma ba ya da mubarrir a addini. Ba kuma raina mace bane ko kaskantar da darajanta. Akwai ayyuka, kamar yadda nace, akwai ayyukan da addini ya yarda. Mun faɗa cewa mata zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wasu sana'o'i ko wanda suka dace da ɗabi'an mata ɗin. Mata suna aikin nursing tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen jihadi, suna aikin first aid, suna aikin taimakon majinyata. Duka wannan sanannen abu ne wanda yake baya da bambanci da yanzu a je a yi course, a ilimi, a karanci waɗannan abubuwan dan a zo a dan zamani ya ci gaba. Amma a wannan irin abin da yake faruwa yanzu, a fahimtata bai dace da ɗabi'an mace ba, bai dace da ɗabi'an mace ba. Kawai dai zamani ne ana wasu abubuwa, har ma idan da za ka zo ka ce wannan abin ba daidai ba ne, sai a ganka kamar wani bagidaji. Amma inda mun kalli abin, sai mu ga cewa kason da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shine mafi adalcin kaso, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci miji, namiji da mace, ya sanya wa kowanne ɗabi'an da ya dace da shi, sai ya raba musu aiki. Kai, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, fatashqa. Kai ne mai shaqa, kai namiji, shaqa, wahala duk naka ne. Ka fita waje ka je ka nemo tuwo, ita kuma ba ta maka kwalliya, ta shiga mai kyau, ta tsauna a bakin mirror awa ɗaya, ta kula kuma da 'ya'ya, shine primary assignment ɗinta, ta yi tarbiyyan yara, ta ba su tarbiyya, wata rabin rayuwar al'umma. Ita a bar mata wannan aikin, shine tanshi'an yaro daga tasowansa zuwa lokacin da zai zama mutum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ware ta, ya bata wannan aikin. Sannan kuma na ce kwalliya da sauransu saboda na janibin gariza ne, dan adam yana buƙatan wannan shi ma janibin. In ya je ya wahala a wajen, yana buƙatan wanda zai zo ya kwantar masa da hankali ya ɗauki. In ba haka ba, to zai je ya nemi irin waɗannan a waje. Saboda haka yanzu abin da yake faruwa shine, shikenan ya fita aiki, ta fita aiki, ya yi kawa a wajen aiki, ta yi aboki a wajen aiki. Me aka yi kenan? Me aka yi kenan? So haka in ka kalli abin gaba ɗayansa, ka kalli wato a me ake cewa madarransa, cutansa, Komin yanda yake yana da janibi, don dama da wahala ka sami abin da baya da janibi na amfani, da wahala. To komin yanda za ka yawaita janibin amfani, in ka kalli janibin cutan sai ga yafi yawa, sai ga janibin cutansa, rashin amfaninsa ya fi amfanin yawa. Da haka babu shakka muna buƙatar mata, khulasatul qawl, su yi wasu nau'o'in karatu a cikin al'umma. Amma aikin mace na farko a cikin ginin al'umma shine ta zauna ta kula da tarbiyyan yaro daga haihuwansa zuwa lokacin da zai zama mutum. Amma shikenan yanzu mace ta fita aiki, mai gida ya fita aiki, matar gida ta fita aiki, sun bar tarbiyyan yaron su a wajen wanda Allah bai daura masa ba. Ko an ɗauki yaron an kai shi creche, Justiana ko Augusta ko wane ne dai, August sunayensu dai, tana can tana renonsa, tana masu renonsa. Ko sun ɗauko Justiana ɗin cikin gida sun ba ta rainon ɗan nasu, su kuma sun fita neman kuɗi. To me aka yi? Saboda duka wannan dai abubuwa ne wanda suke buƙatar mu kalle su da kyau, mu gane menene ainihin fitra, menene abubuwan da Allah subhanahu wataala, domin duk abin da ake samu na matsala cikin al'umma daga uququl fitra ne. Daga domin watan shi addini, na taɓa faɗa wa wasu ƴan uwa, shi addinin musulunci ka kiyaye wa ɗanka lahiransa ya fi muhimmanci kan ka kiyaye masa tuwansa. Wannan ko kayi ko baka yi ba, abin da Allah ya kaddara masa ma sai ya samu. So wajibinka na farko, ba a ce karkai tan shi an saka ba sa ilimin yadda zai zama mai dogara kansa, wajibinka ne wannan. Amma wajibinka na farko ka kiyaye masa lahiransa, ka kiyaye masa lahiransa. Kuma kamar yadda na ce, da yake maganar tana da tsawo ne, amma shi kanshi duka wannan abin da ake yi, a kai yarinya ta yi makaranta, ta je jami'a, ta zauna ta yi karatu shekara 5, 6 ita kadai da sauransu, ta ɗauko duk irin tarbiyoyin da na wancan wajen da al'adu da sauransu, duk kana tunanin wai ka gina mata rayuwa ne, sai ta dawo kuma ta rasa mijin aure, ka koma kai ne mafi girman abokin gabanta. Ko ba abin da yake faruwa ba kenan? Sai ga yar tana ganin ita babanta ya cuce ta, kai alhali kana ganin cewa ka yi mata gata. Saboda haka babu gata a duniya kaman ka ba ɗa ko ya tarbiyyar addini, babu gatan da ya kai wannan. Sannan idan ta kai munzalin aure, ka nema mata mijin da zai zama mai jin kai gare ta, mai tausayi gare ta, kai mata aure. Wannan shine gata mafi girma. Bayan nan sauran abubuwa duk za su biyo wannan ne. Kuma bai ɓaci ba in ka ga mijin ma kai yi maka, wai dan da yawa za a ce wai mazan ba su fito ba. Wallahi in ka gan shi ko akan hanya ne ka ga yi maka, wallahi ga masa kana da ya zo ya duba, wallahi bai ɓaci ba. Ka tallata masa, dan ka ga alkhairi, kana son shi da alkhairi ne, kana son yarka kuma da alkhairi, ba laifi, misali nake yi. To ba abin da ya kai wannan girma da mutunci ga ya mace. Na san magana na kadai ba dole ya hana, muna fatan idan aka ci gaba da faɗakar da mutane su fahimci wai dan me ma subhanahu Allah subhanahu wataala ya halicce mu ne. Allah subhanahu wataala ba ya halicce mu don wannan wahalan ba ne. Allah subhanahu wataala yana da yanda ya halicce mu da abin da ya halicce mu dan shi. Ya kamata mu kula da fitran da Allah subhanahu wataala ya yi mu akai, mu kula wa ƴaƴanmu da lahiransu fiye da yanda muke kula masu da wannan duniyar wadda take duk ba tabbas ma a cikin abubuwan da muke yi din. Allah Ubangiji ya taimake mu. Dan haka dai gaskiya ban ga wani hujja. Na saba faɗi cewa idan har ya zama dole kana son ka tura ƴarka karatu Turai ko ƙasan waje, yi mata aure ka tura su ita da miji. Nemi miji ka aura mata, ba laifi ba ne tun da ka iya ɗaukar nauyinta, ka ɗauki nauyinsu tare, su tafi tare, Allah Ubangiji ya masu albarka. Kila ma wannan zai sa ya zama dalilin da zai ƙara jin ƙarƙen ko Allahu alam, muna fatan haka misali. Saboda haka ka kula mata da lahiranta kuma ka sama mata ilimin. Kuma Allah subhanahu wataala da jin kansa da rahamansa, idan kana jin cewa kuɗin ne ya maka tsada, a dalilin wannan kulawa da addinin nata sai Allah ya buɗa maka yadda zaka iya ɗaukar nauyin duka biyu ɗin. Balle da mat'amul isnaini kafi thalatha. In za mu kiyasi akan wannan sai mu ce abin da za a ɗauki nauyin mutum ɗaya aka lallaba sai a ɗauki biyu ko? Allah ya taimake mu. So dai na tsawaita magana akan wannan, amma ya cancanci tsawaita magana ɗin domin gaskiya zahira ce da ta yi yawa ƙwarai a cikin al'ummar mu yanzu. A ce ai makarantun mu ba karatu yanzu kaza kaza. To waye ce maka ma makarantar gaba ɗaya zuwa jami'an dole ne akan ya mace? Waye ce haka?
Za a riƙa jin maganan kaman na zama wani bako, amma ba bakunta ba ne. Dama ya zama bako ne saboda nisan mu da fitra. Mun yi nisa da fitra ta yadda har in an gaya mana gaskiya sai mu gan shi bako. Amma ta yaya wannan iskancin da ake yi a jami'o'i da lalacewa da fasikanci da fasadin da ake yi a makarantun jami'o'i, za mu sa ido kawai shikenan mu rufe kunnunmu, mu rufe idanunmu, mu ce a ja a yi karatun boko saboda in ba a yi ba wanda ba mu ba za su wuce gaban mu? To ai da masu riga sun wuce gabanka, tunda sun sace maka al'adunka, sun sace maka sakafarka, sun sace maka addininka. To wani wucewa gabanka kuma? Wai ana kishin musulunci, a je a sa 'ya'ya su karatun boko. To wani karatun boko kuma bayan sun riga sun ƙwace ka? Wani kishi kuma nake nufi, wani kishin addini kuma a cikin irin wannan rayuwar? Saboda haka wannan abubuwa ne da gaskiya muke buƙatar mu kalle su da idon basira. Lalle karatu wajibi ne, kuma idan za mu iya mu samar da duk yadda za mu yi mu nisantar da 'ya'yayenmu daga fitina, ya wajaba, wajibinmu ne gaba ɗaya, fardu kifaya ne, mu ƙarfafi al'umman musulunci, mu samar da tsarin da za mu nisantar da 'ya'yayenmu daga fadawa cikin igra da fitina. In makarantu ne suka zama makarantun mata zalla ne, har jami'o'i ma a yi na matan. Zai yi a ce ai shi ma ba magani ba ne, ana kaza ana kaza, an dai rage, an ƙara nisantar da faruwan fitina ɗin. Amma abubuwan da suke faruwa a jami'o'inmu ƙazanta ne mai yawa da makarantunmu, ya kamata dukanmu mu ba da gudunmuwa. To haka kuma an fita waje, to ballantana kuma yaro a shekarun da yake bukatan kulanka, yake bukatan ka ɗauke shi aboki, a lokacin kuma ka ɗauke shi ka kai shi uwa duniya, kuma ya mace shi kenan ta je kuma a nan ba raƙib, ba mai kula, sai addu'a, sai kuma halayenta ita kanta. To kaga wannan gaskiya akwai haɗari mai girma wanda ya kamata a ce iyaye sun kula da shi matuƙa. Da haka dai wannan hadisin har yanzu yana nan: Allah tusafiru imra'atun masirata lailataini masirata yawmaini illa ma zi mahramin. Har yanzu wannan hadisin abin dubawa ne kuma abin wajabta aiki da shi ne, domin kamar yadda kullum muke faɗi, kula wa iyali da addinin su shine a farko fiye da kula musu da komai. Kuma sannan da yawa ma dai karatun kawai ana yi ne kamar yadda na faɗi a farko, mauda ya yi ne kawai, an dai yi boko, ta yi digiri, amma digirin nan wasu ma sun wadatu daga yin ma karatun ma. Za a yi a gama, aje kwalin, a koma ɗaki, kuma a yi aure, shikenan a zauna. Za a iya cewa ai a yi karatun ya fi ba a yi karatun ba. To na addini fa, shi kuma a yi shi bai fi ba a yi shi ba. Shi kuma na addini fa, karatun da za ta yi sallah, ta ibada, ta yi sauran, shi kuma kar a yi shi ya fi a yi shi ko? Allah ya taimake mu. Magana dai tana da tsawo, za a ji ni kaman ba ƙauye, amma na zaɓi wannan ƙauyancin.